Na farko dai muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala bisa baiwar da ya mana na ganin zagayowar wannan kwanaki guda 10 na Zulhijja, wanda saboda mahimmancin su Allah ya yi rantsuwa da su na cewa wal fajr wa layalin ashar. Allah ya yi rantsuwa da alfijir ɗin hudowar ranar Arfa ko hudowar ranar sallah, sannan kuma da kwanaki guda 10 tun daga 1 ga watan Zulhijja har ya zuwa 10 ga watan Zulhijja, shine ranar sallah. Wayannan kwanuka kwanuka ne da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wani rana da aikin alkhairi zai zama mafi tsarkaka, mafi soyuwa a wajen Allah Tabaraka wa Ta'ala irin aikin alherin da aka yi shi a cikin wayannan kwanaki. Saboda haka yana da abin da yake da kyau a wayannan kwanaki mutum ya yi ƙoƙari ya ga ya yawaita aikin alheri banda wanda yake yi da. Idan yana da ikon azumi ya yawaita azumi, wanda yake zai iya karatun Alƙur'ani ya karatun Alƙur'ani, wanda zai iya zikirai, tasbihi, istighfari, salatin Annabi, hailala, to duk ana son a wayannan kwanuka a dinga yin su. A cikin wayannan kwanuka abin da ya shafi alhazai akwai abubuwa muhimmai tun daga ranar 8 har ya zuwa ranar 9 da 10 ma. Ranar 8 ranar ne ake kira yawmut tarwiya, ranar alhazai suke fita daga Makka su tafi Mina don fara ayyukan Alhaji. Su yini a haji, su yini a can, su yi azahar, su yi la'asar, su yi magariba, su yi isha, su kwana. Washe gari in sun yi asuba ranar 9 kenan kuma su tasamma Arfa, a je tsayuwar Arfa, a yini a can Arfa har magariba ta yi, su baro Arfa kuma su zo Muzdalifa su haɗa magariba da isha. A washe gari kuma su taho su yi jifa, su yi layya, su yi aski, sannan su zo su yi ɗawaful ifada, wanda da yin haka aikin hajjin su ya cika. Mu a nan bayan abubuwa na alkhairi da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake so mu yi a wannan kwanuka, to musamman azumin ranar Arfa ga wanda bai je aikin hajji ba. Azumin ranar Arfa, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya samu damar yin azumin ranar Arfa, Manzo Allah ya ce yana da tabbas ko yana kyautata zaton cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala zai yafe masa zunubin bara da bana. Kaɗan daga cikin ladan azumin Arfa kenan, ba wai duk ba ne, ba iya abin da mutum zai samu kenan, a'a, kaɗan daga cikin abin da mutum zai samu shine a yafe masa azumin bara da, wato a yafe masa zunubin bara da zunubin bana. Ina alherin da ya wuce wannan, wanda kowa ya san irin laifukan da ke tsakaninsa da Ubangiji, kowa ya san irin gazawarsa, kowa ya san irin takaitawarsa, kowa ya san irin kurakuran da ya da abubuwan da bai cika ba. Amma azumin yini ɗaya ya jawo duk wannan abubuwa Allah ya ce a shafe, Allah ya yafe maka. Ai ba ƙaramar daraja bace da wannan azumi. Saboda haka ana so ko da baka yi azumin kowace rana ba, to in ranar Arfa ta zo to kai ƙoƙari kai wannan azumin, ko ba don komai ba ka samu afuwa da gafara da rahama daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala sakamakon yin wannan azumi. Bayan azumin ranar Arfa, to washe gari kuma shine ranar babbar sallah, shine ake ce mata wannan ranar da yawmun nahari, ko ka ce mata Idul Adha, ko ka ce mata Idul Akbar, ma'ana ranar babbar sallah ko sallar layya, ko kuma wato duk sunayenta dai waɗannan da naharin da adha ɗin duk sunayenta ne. To layyan nan kamar yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi, ya ce babu wani aiki da mutum zai yi wa Allah a ranar babbar sallah irin ya zubar da jini da sunan layya. Yin layya a wannan rana yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Malamanmu na mazhabar Imam Malik da ƴan uwansu na Shafi'awa da na Hanabilawa duk sun tafi akan cewa yin layya sunna ce mai ƙarfi. Ba a kai ta ga wajibci ba, amma dai sunna ce mai ƙarfi. Duk wanda aka ce ko sunna ce mai ƙarfi, to tagwan wajibi ne. Su ka ai mazhabar Hanafiya ma cewa suka yi wajiba ce ma, amma fa ga wanda yake da iko. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk wanda yake da damar yin layya amma ya yi ƙememe ya ƙi yin layya, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fala yaqrabanna musallana, kar ya zo wurin da muke sallah, ma'ana baya cikin mu. To wannan ba ƙaramar tsawa bace ga duk mutumin da Allah ya ba damar yin layya kuma ya ƙememe ya ƙi yin layya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, ya kwaɗaitar cewa wato wa yazkuru smallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Mutane su ambaci sunan Allah kuma su yi wa Allah godiya bisa abin da Allah ya musu ni'ima da shi, ya azurta da shi daga dabbobin ni'ima. Ita layyan nan ana yi ne da dabbobi nau'o'i guda uku. Ko dai ka yi da abin da ya shafi tumakai wanda sun haɗa har da awakai, ko kai da shanu, ko kai da raƙuma. Wa'annan su ne bahimatul an'am da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cewa da su ake yin layya. Ana yin da akuya, ana yi da bunsuru, ana yi da tinkiya, ana yi da rago, ana yi da sanuwa, ana yi da sa, ana yi da wato raƙuma ko da raƙumi. Sai dai kowanne akwai shekarun da ake so ya kai. Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda hikimarsa sai ya faɗo ta kalma ɗaya wacce duk duniya a ɗauki wannan kalmar a yi amfani da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la tujzi'u illa saniyatu. Babu dabbar da za a yi yanka a yi layya da ita, sawa'an a tumakai ne, sawa'an a shanu ne, sawa'an a raƙuma ne, manzo Allah ya ce sai as-saniya, ma'ana maya da fira wacce ta gama famfara. Duk wacce ta gama famfara to ita za a yi da ita. Saboda haka dan in aka sa shekaru to wataƙila shekarun wasu daban wasu daban. To amma tunda aka ce wacce ta gama fira, malamai sun gano cewa a akuyoyi ba sa gama fira sai sun tasamma shekara 1. A shanu kuma ba sa gama fira sai sun tasamma shekara 2. A raƙuma kuma ba sa gama fira sai sun tasamma shekara 5. Ma'ana ba za a yi layya da raƙumi ba wanda bai kai shekara 5 ba. Ba za a yi layya da shanu ba wacce su kai shekara 2 ba. Ba za a yi layya da rago ba ko tunkiya wanda ya gaza shekara 1. Amma wasu malamai suka ce in ya kusa kamar irin wata 10 ɗin nan ko 11, kaga wannan kamar irin masu ƙa'ida suna cewa duk abin da ya kusa sai a bashi hukuncin abin da ya kusa da shi. To wa'annan su ne za a yi layya da su. Kuma ba a so a yi layya da mai illa tare da ita, kamar makauniya ko mai ido ɗaya, kamar gurguwa, kamar mai karyayyen ƙaho kuma ƙahon gashi yana jini, ko kuma ramamma busassa. A Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Wannan dabba tana daga cikin alamun addinin Allah. To da duk ya kamba mata ya girmama ta, to alama ce wannan akwai tsoron Allah a zuciyarsa. Shi yasa sahabbai suka kawo hadisi na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi layya da raƙuma da raguna ƙosassu, ƙatti, manya, farare masu ƙahonni, kuma sallallahu alaihi wasallama ya yanka su da kanshi. Wannan ya nuna da koyarwar manzo Allah da irin ragon da za ka yi da kuma hidimar da za ka yi. Ana son mai layyar ya yanka da kansa, sai dai in ba zai iya ba to wani ya yanka masa. Amma ana son sanda za a yanka ya zama kana wajen. Kuma lokacin yankan nan ana yin yanka ne bayan gama sallar idi, kuma limamin gari ya yanka dabbarsa in yana da ita. In bai da ita shikenan, da an gama sallar idi sai kowa ya je ya yi layyarsa. Wanda garinsu ma ba a idi to ya kardadi garin da suke kusa da su na musulmai waɗanda suna yin idi, yaushe ne suka sako daga idi. Idan ya fahimci cewa yanzu gari da yake kusa da mu sun gama idi, domin ita sallar idin adha, sallar idin layya, malamai suna son a gaggauta yinta. Da zarar rana ta ɗaga, ta fito ta ɗaga, to shikenan a fito a yi sallar idi, in dai sallar idin layya ce. Amma sallar ƙaramar sallah to ita ce ake cewa ɗan jirkinta saboda ana aikin fidda kai. Masu aikin fidda kai su yi su kammala, to wannan ana ɗan jirkinta ta. Amma idin babbar sallah, a to wannan da zarar rana ta ɗaga, ta huto ta ɗaga, to sai a yi. To wannan duk wanda ya layyan nan ya halatta ya ci, Ya halatta ya kyauta da wani abun daga ciki, ya halatta ya ba maƙota da ƴan uwa, duk ya halatta mutum ya iya wannan. Kuma ba a sai da wani abu daga naman layya, ba a sai da wani abu daga naman layya, ballantana a biya mahauci da wani abu daga naman. Wannan dabba gabaki ɗaya ta Allah ce. Saboda haka da zarar ka yanka ta ka ba Allah ita, shi kuma Allah ya ma izini ka iya ci, amma bai izinin ka yi ciniki da ita ba, ko ka sai da fata, ko ka sai da duk abin da ke jikin dabbar layya, to an yi wa Allah kyauta da shi. Saboda haka mahauci in kaga an bashi nama, za a iya bashi kyauta, amma ba ladan biyansa ba. Kuma yana daga cikin abin da malamanmu na mazhabin Imam Malik suka tafi a kai, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yanka dabbarsa da kanshi guda ɗaya, ce wannan ta iyali na ce da ni kaina, ta biyu kuma ya ce ga dukkan wanda bai samu iko ba daga al'ummata. Saboda haka zaka iya haɗa mutanen da kaga dama a cikin dabba guda ɗaya da niyyar Allah ya haɗa ku a cikin lada. Amma malamai ba su yadda da cewa a haɗa kuɗi a yi layya ba, a'a, domin takallufi ne, ɗora wa kai ne abin da Allah bai ɗora ma ba. Ita layya sai wanda manzo Allah ta yi man kana lahu si'atan, wanda ya zama yana da dama, yana da yalwa, shine zai yi layya. Amma wanda bai da damar yin layya, ya je yana hahaɗa kuɗi cewa kuma su haɗa kuɗi su sayi dabba su yi layya, to wannan takallufi ne suka ɗora wa kansu. Amma abin da aka so kawai, in kana da shi ka yi, in baka da shi shikenan ka haƙura, Allah sai ya baka ladan niyya, wannan ita ta isa. To wannan kenan ga abin da ya shafi kowa da kowa. Kuma kamar yadda wasu suke ta faɗa, yana da kyau mutane su fahimta cewa layya da mutum zai yi ba ta da dangantaka da yanke farcensa ko yin askinsa ko wani abu. Magana aski ko yanke farce daban, layya kuma daban. Cewan za ka yi layya ka je ka yi aski layyarka ba ta yi ba, wannan ba wanda ya faɗi wannan. Ko za ka yi layya ka je ka yanke farce layyarka ba ta yi ba, babu malamin da ya faɗi wannan a cikin duk malaman duniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aka samu a hadisin da Muslim ya rawaito, kuma ta hanyar Ummul Mu'minina Ummu Salama, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rawaici hadisin, ya faɗi cewa duk wanda yake da niyyar yin layya ko ya ɗaura dabbar da zai yi layya da ita, to a kwanaki 10 nan kai ya aski, a kwanaki 10 nan kai ya yanke farcensa. Ummu Salma ita rawaici wannan hadisin. Malamai sun ga wannan hadisin na Ummu Salma, kuma sai ga wani hadisi na Nana Aisha. Ita kuma Nana Aisha tana cewa ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dabbar da zai yi layya da ita ma ni nake mata da baibayi, ni nake kula da ita. Ma'ana tana faɗin haka ne don tabbas ɗin cewa manzo Allah zai yi layya. Amma duk abin da Allah ya halatta masa, manzo Allah bai daina komai ba saboda wai zai yi layya. Kaga kuwa cikin abin da Allah ya halatta masa akwai harka da iyalinsa, cikin abin da Allah ya halatta masa akwai aski, cikin abin da Allah ya halatta masa akwai yanka farce. To Nana Aisha ta ce wannan bai hana manzo Allah yin wani abu daga cikin abin da Allah ya halatta masa. Duk malamai kuma sun haɗu, da Imamu Malik da Imamu Shafi'i da Imamu Abu Hanifa, duk sun tafi akan cewa babu laifi dan mutum yana zai yi layya kuma ya yanke farce ko ya yi aski, babu laifi a cikin wannan. Imamu Ahmad shine yake cewa shi yana ganin wancan hanin da manzo Allah yayi ba hani ba ne na haramci, in ji shi Ahmad ɗan Hanbali. Yace hani ne na karhanci, ma'ana irin bai kamata ɗin nan ba. Shi ko a ƙa'ida ta malaman fiqh, duk abin da kai sun ce masa makaruhi, to ya halatta kenan, ja'izi. Saboda haka kaga hatta a wajen Imamu Ahmad yanke farce da aski a irin wannan kwanaki ya halatta, illa iyakaci ya bashi hukuncin makaruhi. Amma sauran malamai sun ba su ma bashi wannan hukuncin ba, sun nuna cewa hadisin Aisha nusaha goge hadisin Ummu Salma yayi. Ala ayyi halin, yin aski ko yanke farce baya dangantaka da layyar da mutum zai yi, a abin da duk malamai suka faɗa. Babu wanda ya danganta yanke farce da yin layya cewa in an yanke farce layyar ba ta yi ba. A'a, ko Ahmad ɗan Hanbali bai faɗi haka ba. Saboda haka ga wanda yake da sha'awa ya iya yi, ga wanda baya da sha'awa kuma ya iya ƙyalewa. Kuma idan ka duba ma Allah Tabaraka wa ta'ala littafin sai na cewa kuzu zinatakum inda kulli masjidin. Idan za ku je masallaci, ku riƙi ƙaye, ku riƙi kwalliya, ku riƙi ado. To ballantana ranar sallah, ranar sallah ma babbar sallah, a ce mutum ya kwana 10, ko dan kai tukururu ne, baƙar fata ne, ka je ka samu farar fata ya yi sati ɗaya bai aski ba, ka ga ya za ka ga fuskar shi, ka ga ya za ka ga farcensa. To ran da ake so a fita idi cikin kwalliya, a ce ba wanda zai yi gyaran fuska, ba wanda zai yanke farce, yaya za ka ga mutane a wannan lokacin? Bayan kuma an ce a yi kwalliya in za a fito, kuma ga wani ya ce kar a yi aski. Yanzu wani da zarar ya yi sati, akwai mutumin da kullum sai ya yi gyaran fuska, kullum sai ya yi gyaran fuska. In dai bai yi yau ba, bai yi gobe ba, to sai ka ce lafiya ne, saboda fuskarsa sai ta canja. To ballantana ya kwana 10 kuma ya tasamma masallacin idi da aka ce a yi kwalliya, a yi zina, a yi ƙaye, kuma ya zamana bai yi haka ba. Saboda haka wannan magana malamai ba su nuna cewa wata magana ce wacce ta zama wajiba ko mai ƙarfi a kula da ita ba. Saboda haka ranar idi za a fita kamar da hantsi ɗin nan, kuma da wuri a je a yi sallar idi. Liman zai fito, liman kuma ya jagoranci sallar idi. Idan liman ya zo, za a ji sallar idi wato tana da bambanci da sallalluka da ake yi. Na farko dai hukuncin ta sunna ce mu'akkada. Na biyu kuma ita sallar idi, wato idan an zo, liman bayan kabbara harama da zai yi, to sai ya yi kabbara shida a raka'a ta farko. Idan ya tashi raka'a ta biyu kuma, bayan kabbarar ɗagowa, to sai ya yi kabbara biyar sannan ya fara karatu. Ana malamai sun ce yana da kyau a raka'a ta farko liman ya karanta Fatiha, a sura kuma ana son ya karanta kamar suratul Sabbihisma rabbikal a'la, a ta biyu kuma ya karanta Hal ataka hadisul ghashiya. Ala ayyi halin dai kowace sura ya karanta fawasu. Sannan sai yin huɗuba kuma bayan an gama. Ita sallar idi ba kamar sallar juma'a ba ce. Sallar juma'a huɗubar ake farawa sannan a yi sallah, amma sallar idi sallah ake farawa to sannan a yi huɗuba. Yana da kyau kuma a tsaya a saurari huɗubar nan domin muhimmancin ta da abubuwan da ake sa ran liman zai yi bayanai a ciki, wanda da ya gama ne zai yanka, kuma kowa ya taho gida ya yanka abin da ya sauwaƙe masa. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana wannan rana, ya ba mu ikon yin layya, kuma ya ba mu damar yin layyan, ya kuma karɓa idan mun yi alfarmar Allah sallallahu alaihi wasallam. Nagode, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.